Addu'a ya roki Allah, Allah na karɓa. Faji'a bir rahib, sai an ka zo da malam. Faqila lahu, sai aka ce ma malam, irji an dinik, ka rabu da addini, makin ka ce dawo ma addini ka, ma'ana rabu da addini. To malam ya koma kafiri, ya bar musulunci. An ka gaya ma malam, fa'a ba, sai malam ya ki. A to kai, yaron da malam ya karanta suwa da wanda yaro ya roƙa Allah ya warke sun ka ɗauki wahala ba su koma makafirci ba, balle ni da a asalin abin. Ai ba yi ba. Ga ɗalibi na, ga wanda ɗalibi na aka duk sun ɗauki gwali-gwali, sannan kai malam kai ba kasa ɗauka. To fa da yaƙi fada abin min sha fawdi al min sharu fi farqi ra'si, fi mafriqi ra'si, sai sarki ya sa kawo zartu. Shine fada abin min sha, sai yayi kira a kawo zartu. Ana kawo zartu din, fawdi al minsharu fi mafraqi ra'si, sai yasa an ka aza zartun tsakiyar kai. Fa shaqqahu, sai an ka yanka, hatta waqa shiqa, har sai da bangarori ne biyu sun ka faɗi. Daga tsakar kai an kai ta yanka sai da an ka kawo hannun, shikenan gefe ne na dama ka faɗi, gefe ne na hagu ka faɗi, da an ka raba malam biyu. Tun daga kai ne an kai ta yanka da zarto, an kai ta tafiya sai da an ka kawo a daidai cinyoyi ne an ka bari shi. Shikenan, abin nan, to sun maji'a bijalisil malik faƙila la irji an dinik fa'aba. Sannan sai an ka zo da ɗan majalisar sarki, an ka ce mai to ka rabu da addinin nan na musulunci fa, ka dawo mu shirka da Allah akan ni a abin bauta. Shi kafirin sarki fa'aba, shi ma yake ya ce a. Fawudi al-minsharu fi mafriqi ra'si, sai aka aza abin nan zartun a tsakiyar kanshi. Fa shaqqahu bihi hatta waqa shiqa, sai an ka tsage shi biyu da wannan zartun din har sai da ɓangarorin nashi biyu sun ka faɗi. Sun maji abin gulam faƙila la irji an dinik fa'aba. Sannan kuma an ka zo da yaro, an ka ce mai karbu da addinin ka na musulunci, ya kiya, ya ce a. Fada fa'ahu ila nafarin min ashabi, sai shi sarki ya miƙa shi ga wasu mutane min ashabi, daga cikin mutanen shi, fadawa ne, min ashabi, daga cikin fadawan shi. Nafar daga mutum 3 zuwa 10, rahab daga mutum 3 zuwa 9. To sai sarki ya miƙa ma yaro su fadawan nashi. Faqala idhabu bihi ila jabal kaza wa kaza fas'adu bihi jabal. Yace ku je da shi dukin nan na wuri kaza, mun kun je da shi can, to ku hau can dukin da shi. Fa iza balagtum zirwatahu, in kun ka kai kololuwar dukin, fa in raja an dinihi, in ya rabu da addini nai ya ba musulunci, shikenan ku dawo da shi. Wa illa faturahu, in bai yadda ba addinin musulunci, daga can ku je shi kawai, su ko shi daga can saman mountain ne. Fa zahabu bihi fa sa'adu bihi jabala, sai sun ka tafi da yaro, suka hau saman mountain da shi. Ana hawa da shi, kamin su yi abin da za su yi, faƙala Allahumma finihim bima shi, ya ce ya Allah ka isar min gare su da irin abin da ka ga dama. Farajafa bihimul jabalu fasaqatu, sai duci ya girgiza da su, fasaqatu, gaba ɗayansu su 10 ɗin da duk sai sun kama. Yaro da shi da su suna sama, wadda duci Allah ya sa duci ya girgiza shi, yaro da su 10 nan su sun kaɗu daga can sun kai ɗaiɗai yadda sarki ya ce a yi ma yaro, to sai Allah ya musu haka. Waje a yamshi ilal malik, Sai ya tattako ƙasa ya zo wajen sarki. A faƙala lahul malik, sai sarki ya ce mishi, ma fa'ala ashabuk, me ya faru ne da abokanin tafiyanka? Me ya labarin abokanin tafiyanka? Faƙala, sai yaro ya ce, kafani humullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya isar min gare su. Mun ji abin ko? Fadafa'ahu ila nafrin min ashabi, sai ya sake mika shi ga wasu fadawa, abin nan ga wasu mutane daga cikin fadawan shi, su ma har wa mutum 10. Faqala idhabu bihi fahmiluhu fi qurqurin wa tawassatu bihi al-bahr, fa in raja'a an dinihi wa illa faqadhifuhu. Sai ce musu idhabu bihi fahmiluhu fi qurqurin, ya ce ku je da shi, ku shiga jirgin ruwa da shi. Qurqur, jirgin ruwa amma dai ƙarami, gunguli ko kwami, kwale-kwale, ƙaramin jirgin ruwa ke. To wa'annan suna cikin sunan da ake musu da Hausa. Ana ce ma ƙaramin jirgin ruwa kwami, ana ce mai gunguli, ana ce mai kwale-kwale, ƙaramin jirgin ruwa. Sai ce su tai da shi, in sun shiga su yi teku da shi, in an kai tsakiya ya dama dini, in ya kiya su ɗauka kawai su karɓa su ga wasu. Kurkur. Kaga as-safinatu babban jirgin ruwa ake kira as-safina. Larabci shi faɗi gare ya fi kowane harshe yalwa sannan turanci. Baka jiragen kowane iri yana da nashi suna. To da sarki ya ce ai mai wannan abin, in ya bar addini ne na musulunci shikenan, wa illa faqadhifuhu, in ko bai ba addinin shi ba ku kada ciki. Fa zahabu bihi, sai suka je da shi. Suna shiga jirgin ruwa da shi kamin a kai tsakiyar tekun. Fa qala allahumma kfinihim bima shi't, sai ya ce ya Allah ka isar min gare su da irin abin da ka ga dama. Fankafa'at bihim safina fa garibu, sai kawai wannan jirgin ya kife da su, sai sun kamo sai cikin teku su duka. Amma yaro sai Allah ya tsiratar da shi, bai nutse ba, sai teku ta zo ta turo shi ganga kawai. A nan din ma faja'a yamshi ila al-malik, sai ka ce faja'a ila al-malik yamshi, sai ya zo wurin sarki yana ta tafiya yana tattaka. Fa qala lahu al-malik, sai sarki ya ce mai, ma fa'ala ashabuk, me ya faru da abokanin tafiyan ka ne? Fa qala kafani humullahu ta'ala, sai ya ce Allah madaukakin sarki ya isa min gare su. To mu lura da nan, kaga a daga can inda aka sarki ya fara da ɗan majalisa ta yi, wato da ɗaya cikin fadawa ne har zuwa malam har zuwa ga yaron. Wannan na nuna ma da zarar.